Baba Suda, Sarkin Labari. Bayan da aka kawo wani yaro gida daga makarantarsa a sume, aka kuma wuce da shi asibiti, Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Sai ga shi bayanai iri-iri sun fito daga ‘'yan uwansa ɗalibai a lokacin zaman makoki.
Sai wani ƙarami sai ya ce anti ce duka ta zane mu. To zai ƙara samun bayani, sai babba daga cikin shi ya dinga zungurin shi sabi su anti na nan.
Tabɗijan, ka ji zaman makoki zai tona asiri, maji mai bincike ya gano akan wannan zargi. Wani tsohon boka tukub amma fa ba dattijo ba, da ake zargin yana aiki da fararen mata a Madobi, da aka kawo masa odar fararen matan ya ware masu bilitin ya ce ban da su.
Kafin wannan an kawo mata biyu, ga suna yin bilicin, na ce a koma da su a sako, sannan aka sako wannan faras.
To, ko me ya faru bayan da ya zaɓi fararen na gaskiya? Ana zargin wani matashi da birma wa matar yayansa mai tsohon ciki wuƙa a cikin nata har gida.
Kawai ni kuma na ɗauko wuƙa na yanke ta a nan, yanke ta a nan baya.
Tabɗijan, to ko me dalili? Gudun kar a yi fafar gora a ranar tafiya, ya sa mutane suke ta gyaran rufin ɗakunan gidajensu na duniya, a yanzu da muke dab da shiga cikin lokaci na damuna. To, amma fa sai dai kowane shiri mutane suke wa gidansu na ƙarshe maƙabarta, wadda ita ma take shiga cikin wani halin a damunar?
Mutuwa ba ko yau ko gobe za ka tafi wannan gurin ka kwanta, domin iyalanka ba za su bari a binne ka a cikin gidanka ba, wallahi sai an kai ka makabarta an binne ka.
Muna da cikakken rahoton, ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun labaran har ma da wasunsu. Mai sauraro sallama matakin farko, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu, wanda kuma mu ma alamu suke nuni da cewa shirin namu na Larabar fayo samu. Amma gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin rahotannin da ya ƙullo, za mu fara jin karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sabbin zaɓaɓɓun shugabannin ƙungiyar editoci ta ƙasa da dagewa wajen ɗaga darajar ƙungiyar da abubuwan da za su kawo ci gaba, musamman ma a ayyukan jarida. Gwamna Ganduje ya bayyana hakan ne a daren jiya Talata jim kaɗan bayan da aka kammala rantsar da sababbin 'yan ƙungiyar, yayin da gwamnan ya shirya masu liyafar cin abincin dare. A daidai lokacin da ƙungiyar Jesun take ci gaba da yajin aiki, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana riƙe masu manyan laifuka tare da bincikar su, yayin da take ba da masu ƙaramin laifi a hannun beli. Mai magana da yawun rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Yusuf Nadabo Ismail. Karo na huɗu kenan al'ummar Tudun Yola na gudanar da zanga-zangar ƙin amincewa da naɗa sabon mai unguwa, wanda ko a ranar Asabar sun gudanar da zanga-zangar. Daga ɗakin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakadiya Maryam Muhammad Usman za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun wani kaman masu yi wa mai tallan mangwara ƙwace da kuma dilan wiwi da ‘yan bijilante ɗin unguwa uku ‘yan awaki suka rintuma.
Za mu fara da saƙon Aisha Hamza Samegu, inda take cewa barayi Allah ya shirye ku. To ‘yan uwana, sai mu dinga yin aiki da lura. Saƙo daga Hafsat unguwa uku layin gidan Malam. Shi kuwa Ibrahim Saminu Yankatsari cewa yake ‘yan bijilanti aikin ku yana kyau. Salam Baba Suda, matasa ya kamata a yi wa kai faɗa, a nemi sana'a, a daina ƙwace. Saƙo daga Maryam Muhammad Zango, Maman Abdullahi. Mai tallan mangwaro Allah ya kiyaye gaba. Saƙo daga Baba Rabi'u layin kantin Zakka. A saƙon haɗin gwiwa na Balaruba da Abdulkarimu Jangul Samarin Ibrahim Burga Gunduwawa cewa suka yi, Allah ya kiyaye mu ga sharrin ɓata gari. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sako daga Ibrahim Sa'ad Tukuntawa na Aisha insha Allah. Haba maza, ba za ku yi aikin ƙarfi ba don ku nemi halak ɗinku ba? Sako daga Malama Lubabatu Safwan, Hausawa layin kantin Ilwandi. Za mu karkare da saƙon Ayuba Abubakar inda yake cewa, Kwamanda fiya-fiya aikinku yana kyau, Allah ya ƙaro basira. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka kawo wani yaro gida daga makarantarsa a sume, aka kuma wuce da shi asibiti, Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Amma wani ikon Allahn sai gashi daga baya bayanan sirrin ɓoye suna ta fitowa iri-iri a lokacin zaman makoki, tabɗijan, kaji makoki zai tona asiri. Da fari dai marigayin Halifa mai shekaru 9 ya tafi makarantar tasine mai zaman kanta wato private school da ke unguwarsu ta Kurna da safe, rana kuma tana yi kafin lokacin tashi sai malaman makarantar suka kawo shi gida wajen mahaifiyarsa a sume.
Aka kawo min shi a sandare, malaman kwata-kwata ya kankame. To a hakan dai da na ɗauke shi, malaman suka sauka a makaranta, ni kuma da ni da wansa muka yi asibiti. Fita da zami da shi a daidaita sai kun fata hanci da jini. Muna shiga asibiti suna ganin shi sai suka ce mana me ya faru, sai na ce a'a malamai ne suka kawo min shi, wai cewa ya kansa yana ciwo sai jiri ya ɗauke shi. Kai tsaye ma likita sai ya ce a'a wannan duka ne ko buguwa, ina malama? Suka ƙi ta saba min shi, suna neman malama. Na zo makaranta anti nai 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 ta zo mu tafi, sai yan goyon bayan ta suka dinga kakkare ta wai ba su san an yi ba waye da waye. Ne zuciya zan tafi ni kadai, sai biyu suka biyo ni malaman. To kan na ƙara sama rai halin shi.
To sai dai fata ce dama yaron ya jima yana yi mata koken wannan anti tasu, akan tana yawan dukansa da danƙo idan ya je makarantar.
Tunda daman tun yana nursery 1 take firgita shi, zai ta kawo min complaint din anti ta da kyan umma anti kaza makarantar ki cire ne, ce ka yi haƙuri ilimi sai an sha wuya ake samu. Ita ce dai antin ai ta kamar ta tsanan min shi, yaro na tun da muka sa shi makaranta layi na ɗaya yake zuwa, amma tun da aka kawo ta zama antin shi wallahi har na 20 da wani abu sa masa take. Wallahi yaron mu baya bacci, baya cin abincin ba ai homework ba. Kuma babban tashin hankali iyayen, duk iyayen da suke aji ɗaya da Halifa za su faɗa, sai ta ba su note ya fi shafi 10, kuma ta ce a yau za su yi gobe su tafi mata da shi. Tsautsayi in ya sa ba su yi ba wallahi duka ajin. Ya ce umma tana shigowa wani lokacin gaba ɗaya duka kawai ta kawo.
Ta kuma ce, ko da antin tasu wato malamar ta zo gaisuwa sai ta ringa faɗar maganganu.
Sai ga malamar tashi ita mai duka ta zo min gaisuwa, sai na ce ba na ce a ce miki kai ki zo min gaisuwa ba, bana buƙatar ganin ki. Sai ce ni na halicce shi zan kashe miki ɗa ne? Sai na zaburo ina ɗana ya mutu ki zo ki gayan magana. Sai suka yo kaina, ni kuma mutane suka rirriƙe ni. Ita ɗayan malamar sai ta zo take cewa to zargin ta kike kin ka ta kashe miki ɗa ne? Sai mutane suka rirriƙe ni, ita kuma sai aka yi waje da ita. To yanzu ina neman hakkin ɗana, an ce wai ba zan faɗa ba, ba haka ba.
To sai dai fa a yayin da zuwan malamar wajen zaman makokin da sunan gaisuwar, ya so ya bar baya da ƙura saboda zargin raka mutuwar da baƙaƙen maganganu, sai ga shi kuma wani ikon Allahn a zaman makokin dai bayanai iri-iri suna ta fitowa daga bakin ‘yan uwansa ɗalibai, waɗanda kuma ake zargin sun fito da sirrin ɓoye.
Na jiyan abokansa sun zo min gaisuwa, suna ganin malaman gaban su ya faɗi, ɗaliban suka ɓuya. Sai na bi su, sai nake cewa kun ga halin da Halifa ya tafi, ku yi mai addu'a me isa me su. Sai wani ƙarami sai ya ce anti ce duka ta zane mu. To zai ƙara samun bayani, sai babba daga cikin shi ya dinga zungurin shi sabi su anti na nan. Sai na zo na ce kun ga ɓoye ɓoyen da kuka yi min, ga ɗaliban ku nan suna faɗar yanda aka yi. To ita kuma yar uwar tashi da suke makaranta tare ta ce umma Halifa yana bakin ƙofa a zaune, an da daga break ana ta tattaka shi ana shiga, na zo zan wuce sai ya riƙe kafar yar tashi. Sai ta ga anti ta mata magana, sai ta shige aji ta bar shi a nan. To yanzu kuma wata biyu Allah da ta zo min gaisuwa sai ta ce yarta ta ce wai ce aka yi je karɓo magani. To wannan tashin da ya je karɓo magani shine wuntsulu. To su duk sun ɓoye min, sun ƙaryata min, sun ce wai abincin da ya ci ne a gida ka mai wannan silar.
To da yake dai tuni jami'an ‘yan sanda suka yi ram da malamar, Sai mai magana da yawun ‘'yan sandan a nan Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗi matsayin binciken rundunar tasa a halin yanzu.
Mun samu rahoto akan cewa wani ɗalibi mai suna Suraj Isa da ke unguwar Kwaciri a nan Kano, akan cewa malamar makarantarsu da take unguwar Kurna ta dake shi, wanda daga nan aka ɗauke shi aka kai shi asibitin Kunya, wanda kuma ya rasu, wanda bayan ya rasu iyayen suka karɓe shi har sun yi masa jana'iza. Wanda yanzu haka dai gaba ɗaya an tattaro su, kwamishinan 'yan sanda ya sa an kawo su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda yanzu haka an fara gudanar da bincike akan wannan lamari.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To a nan kuma wani matashi ne aka yi zargin ya burma wa matar yayansa mai tsohon ciki wuƙa a cikin nata har gida, ga dai jakada Abubakar Sabo da labarin.
Matashin Umar Usaini ɗan shekaru 15 an zargi cewa ya taka kafa ya kafa har gidan yayansa, da zuwansa kuma ya buga aka buɗe ya shiga, shigarsa kuma ke da wuya, ya yi wa matar yayan nasa a rotsa da taɓarya, sannan kuma ya caccaka mata wata kakkaifar wuƙa, wai don saboda kawai in ya zo gidan ba ta ba shi ruwa, lamarin da ya sa har sai da cikin da take ɗauke da shi ya zubi.
Ina zuwa sai na ƙwanƙwasa, sai ta zo sai ta buɗe ƙofar, tana buɗewa ni kuma sai na shiga gida. Sai ce dan Allah za mu yi yan magana, sai ta ce a'a, kamar ta gane alamun irin nan cuce ta nan ko zan mata wani abu. Ta ɗauko wayar ta za ta kirawo mijinta, har ya ɗaga wayar sai na sauri na ƙwace wayar sai na kashe, sai samu taɓarya na buga, ta fara zagi na kawai, ni kuma na ɗauko wuƙa na yanke ta a nan, yanke ta a nan baya.
Kasancewar ya shiga komar 'yan sanda, hakan ta sa muka zanta da mai magana da yawunsu DSP Abdullahi Haruna Kiyawa dangane da matakin da za su ɗauka a kansa.
Matar yayan nasa yar kimanin shekaru 25 wanda take ɗauke da tsohon ciki kimanin wata 8, inda ya ɗauki taɓarya ya buga mata sannan kuma ya caka mata wuƙa a ciki da kuma wasu sassa na jikinta, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa ɗan cikin nata ya rasu. Yanzu haka dai an kwantar da ita a wannan asibiti ana kula da lafiyarta, shi kuma wannan matashi yana hannun 'yan sanda.
Allah kyauta ya kuma shirya. Yayin da waccan mata ke can kwance a gadon asibiti sakamakon farmata da ƙanin mijinta ya yi, su kuwa wasu mata a ƙaramar hukumar Nasarawa zanga-zangar lumana suka gudanar kan cewar abincin da suke dafa wa yara 'yan makaranta akwai yiwuwar za a babbayar da ƙura, domin kuwa a cewar su lamarin fa baya musu daɗi, an ƙure su kut domin kuɗin da ake ba su baya isar su yadda ya kamata.
Abin da yake faruwa akan maganar ciyarwa ne na mai girma shugaban kasa da aka zo mana da wani sabon tsari. Abin da aka ba mu da abin da aka ce mu kawo a ba mu shinkafa da wake. To kuɗin da aka rage mana bai fi 15,000 ba. Saboda wannan kuɗin da aka bar mana bai isa mu sai mai, mu sai itace, mu yi cefane ba. Muna mu gwalman adalci mai tausayin mata. Mun san wannan abun ba da sanin ka ba, in ka sani kai mai tausayin mata ne.
Gaskiya wannan batu da ya zo ba mu ji daɗinsa ba. Mu 'yan Nasarawa an sa mu a cikin wani matsayi wanda ya razana kowace mace wacce take harkar ciyar wannan. Saboda haka muna neman ɗauki. Amma mun yi wani taro a LEA ranar Lahadi wanda suke mana barazana cewar duk matar da ta ga ba za ta iya ba, kawai za su sauke ta, akwai dubu sai a soke ta, sai a ɗauko wata a ɗora a kan kujerarta.
Kasancewar koken nasu sun yi shi ne akan batun ciyar da ɗalibai. Hakan ta sa muka tuntuɓi shugaban CRC na ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ya ce sai dai mu tuntuɓi shugaban CRC na jihar Kano. Da Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari har zuwa ga shugaban CRC na jihar Kano. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To a nan kuma wani tsohon boka ne tukuf amma fa ba dattijo ba, da ake zargin yana aiki da fararen mata a Madobi, inda bayan an yo masa odar fararen matan, sai ya ware masu bilitin ya ce wai ban da su, ya ɗauki iya waɗanda suke da fari na haƙiƙa ba na bilitin ɗin ba, wai da su zai haɗa ya yi wa wasu ɗalibai aiki su ci jarabawa.
Ni ɗalibi ne daga jami'a, da ni da abokina sai muka tafi gurin wannan a Rakadawa a can local government ɗin Madobi domin ya taimaka mana don samun nasara akan jarabawa mu. Ya ce mana ina da buƙatar farar mace wacce ba ta bleaching, insha Allah buƙatar ku za ta biya.
To yanzu me ka fuskanta?
Na fuskanta cewa ƙarya ne tare da yaudara, tunda abin da ya ce zai yi kuma gashi bai yi ba, kuma ina nadamar aikata abin da na yi.
To su ma dai wasu daga cikin masu bilitin ɗin da aka ware, har ma da waɗanda suka yo odar tasin sun maganta a shalkwatar ‘yan sanda.
Ƙawata ce ta kira ni ta ce wani ya ce a nemo mai farar budurwa. To muna da wata ƙawa, sai nake gaya mata nake cewa an ce wai yana son farar budurwa, ya ganki a gurin wance yana son ki. Sai muka tafi gurin ɗaya ƙawata mu daga Brigade muka ɗauke ta zuwa can Madobin. Gaskiya boka ne, saboda tsafin da ya tace ya ɗau farin ƙyalle ya naɗi kako, duk wanda ya wannan a me za a ɗauke shi aboka. Dan ni na gaya ƙawata ma na ce sai mun sallah kwana 40 Allah bai karɓa ba. Take cewa ai ba da sanin ba, na ce ba ruwan Allah da ba da sanin mu ba, tunda dai har mun taka mun ji. Na ce dai mu ta neman istighfar gurin Allah.
To, ita ma dai wadda ya zaɓa ɗin mai farin na haƙiƙa ta yi nata bayanin.
Maza guda uku suka ɗauke ni suka kai ni sabili da su yi kuɗi da ni. Ni kuma na ga sun yi yawa a kaina, sun ce koma me za su iya ɗauka in ban yadda ba. Ni kuma sai na yadda su yi amfani da ni, shine ni kuma yanzu na kawo hukuma ta ɗau min mataki a kansu, ta hukunta su hukuncin da ya dace da su.
To, shi kuwa tsoho tukub ɗin bokan da ake zargi da taɓar gazar, da ya tashi nasa jawabin sai ya ce, ai ya ji mama yana irin wannan mugun aikin shekaru da yawa a Madobi.
Shekara ta 5 sai na ce to shikenan, za ku je ku samu wannan mace fara. Shine suka zo da ita, da suka zo da ita ne amfani da ita. Kafin wannan an kawo mata biyu ga suna yin bleaching, na ce a koma da su a sako, sannan aka sako wannan faras.
Kai a taƙaice da mata sun kai guda nawa?
Sau huɗu.
Kace shekarunka nawa?
Shekaru na 50.
Akwai wata nadama na wannan aika-aika?
Wallahi nadama ta ɓaci.
Mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano da suka yi ram da wannan bokan, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗi yadda za su yi da shi.
Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike duk wanda aka samu da laifi za a gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman mata da suke zuwa irin wannan gurin bokaye, wanda za su sa su yi abubuwa da dama, wani ma na shirka, na ganin cewa an je an yi ƙoƙarin biyan wata buƙata, wanda duk yawancin abubuwan da suke ma ƙarya ce a ciki. Saboda haka al'umma gaba ɗaya sai a kiyaye.
To sai mu ce, ya Allah Ubangiji ya yi mana maganin da malmalewar wannan zamani na ƙurbin sa'ati, me kama da za a tashi ƙiyama, amin. To yanzu kuma sai batun makabarta gidan kowa na ƙarshe, inda ake rayuwar barzahu ta dubban ɗaruruwan shekaru kafin a tashi ƙiyama. Mutum ya zauna da kashi sai halinsa a ƙuntataccen ramin kabari, ko dai ya rinƙa ganin haske da armashi da ƙanshin aljanna ko kuma duhun jahannama da kunamai da macizai suna tarangaɗa masa sara. Ala kyauta. To, amma fa sai dai duk da hakan, mutane sun fi mai da hankali wajen gyaran rufin kwanukan ɗakunansu na duniya a yanzu da muke dab da shiga damuna, don gudun waikar su fafa gora a ranar tafiya, inda suke mantawa da ɗaki na ƙarshe mafi mahimmanci kabarin. Babu cikakkiyar gudunmawa wajen inganta shi da kuma yin guziri mafi alhairi don tanadin zama a cikinsa. Bayan kuma ita ma makabartar sansanin kaburburan idan damunar ta zo tana shiga wani hali, bayan kuma ba ta kulawar zai zama riba biyu. Mutum ya gyara gidansa na ƙarshen ya kuma yi guzurin kwanciya a ɗakin makabartar kabari. Don haka ne shugaban gidauniyar taimakawa mata da marayu ta Aminu Zakar Hanga ya ce a fito a taimaka.
Ita makabarta gidan kowa ce, dole ko kana so ko baka so sai ka tafi. Ga damana nan ta riga ta zo, nake roƙon gwamnatin jihar Kano da mawadata su yi girman Allah, su yi girman manzan Allah, su kai ziyaru makabartunmu, su ga inda makabartunmu suke cikin wani hali, ba ƙasa, babu tukwane, wani kabarin ma gafiya takan iya shiga ramin wani mutumi ko maciji, wanda wata rana fa wallahi mu za a kwantar a gurin.
Ya kuma ce, a wata ziyarar gyaran makabarta da gidauniyar ta kai, sai ga kabarin wani tsohon gwamna, wanda a da gidansa da ofis da mota duk AC ne a ciki. Ganin sama sai an cike fam an bi dogon layi idan ma wai mutum yana da ido da kwalli kenan, amma a yanzu sai ga wata buzurwar akuya ce ma take ta tsalle akan kabarinsa ko fanka babu.
Akuya ce akan kabarinsa. To shugabannin ba za ku ji tsoron Allah ba, mutuwa fa ko yau ko gobe za ka tafi wannan gurin ka kwanta, domin iyalanka ba za su bari a binne ka a cikin gidanka ba, wallahi sai an kai ka makabarta an binne ka. Al'ummar annabi a fito da abin da Allah ya sare, maza da mata, a kai ƙasa makabartu. Ga damanan ta riga ta to, wannan kabari gidan kowa ne, kuma su taimaka wa kansu masu aka kabarin, domin tun safe idan suka riga suka fito, na rantse ma da girman Allah ba su da aikin da ya wuce wannan wallahi. Kuma ɗan abin da ake dan ba su allowance ɗan kalilan ne, idan ka riga ka gani sai ka tausaya musu. Duk dai abin da muka samu a nan za mu tafi mu bar shi, su a nan masu haka kabarin wata rana su za su zo kanmu masu tsaya su yi mana addu'a.
To, mu ma dai a tamu ziyarar zuwa makabartar Ɗandolo, mun zanta da wani mai aikin ɗakin kowa na ƙarshen kabari.
Kuma wanda yake wannan iya bakin ƙoƙarin mu dai muna yin yadda zami mu kare yanda ruwa ba zai yi mana ta'adi a wannan iya ɓangaren ba, amma gun da iyayi da yawa to wannan ya fi ƙarfin mu, shikenan sai dai a samu kuma hukuma ita ce za ta iya gamsar da wa'annan abubuwa.
A wasu lokutan gwamnati takan ɗan sa muku alawus za a ce ko albashi. Iya
Din ma watan jiya ma ba biya mu ba, wannan watan ma mu shina ba, ko za a ba mu ko ba za a ba mu ba. Mu muna zaune ne muna yin wannan abubuwa tsakanin mu ga Allah. Sabili da haka muna neman taimako akan dukkan wasu abubuwa, tukunya, tebur, diga, baro. Irin wannan ziyarar zo nan ya kawo ziyara ba.
Su kansu manyan?
Su manyan suna yi. Gwamna ina zuwa, mataimakin gwamna ina zuwa, shi kansu shugaban majalisa in duk suna zuwa wannan. Idan jana'ida ta kama suka zo su zo su yi jana'ida da su su tafi.
Kana so ka ce suna ganin yanayi da kuma halin
Yanayin ma abubuwan da kake baka ganin duk yanayin ai suna gani, ba makafi ba ne da idan su. Ne da aka wannan abu ne wanda yake na ra'ayi irin nasu, idan sun ga suna da niyya za su taimaka sai su taimaka, in ba su da niyya kuma ba yanda za a yi.
To duk wanda dai ya zuba jarinsa kasuwanci ne da babu faɗuwa a ciki sai riba. Allah Ubangiji ya sa mu dace amin, kuma kan mu ƙarƙare ga jakadiya Nafisa Ahmad da ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, inda wani ɓangare na ikon Allah da ke cikin kimiyyar rana a yau ya ƙure binciken masana.
Makon da ya gabata, masani Salisu Gwadabe ya tsaya ne a inda yake bayani akan yadda ake samun kusufin rana. A wannan mako kuma za mu ji ko ilimi ya iya ganowa inda rana take rayuwata a sama?
Eh to, akwai abin da muke cewa nature ko kuma ikon Allah. Ikon Allah ne kawai. Shi Allah ya yi ta a sama, kuma saman nan gunda take ta mamaye fili da yawa, kamar yadda faɗa miki faɗinta ya kai 1,400,000 na kilomita. To amma ba za ka ce gaba ɗaya ta mamaye saman ba, saboda Allah shi ya san faɗin sama. Wannan wata halitta ce.
Ilimi ma bai iya ganowa ba kenan.
To yawwa, a ilimi gaskiya ilimi bai iya ganowa ba. Allah
bai iya gano faɗin sama ba.
Na wani ilimi ne zai gano faɗin sama? Allah shi baro kansa sani ya faɗin sama. Wannan wata halitta ce fa ya ɗauko ya ajiye mana ita a sama. Bincike ya nuna cewa ai ga faɗin ta ya kai 1,400,000. To kuma a halittar Allah kuma ai sai abin da ka sani.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Za mu ji yadda idan ana sama ake samun sanyi, duk da ranar tana saman, yayin da mu kuma a nan muke samun zafin rana. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjani Adamu baban Amna. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammad bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.